A cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da gina tituna masu nisan kilomita 70 tsakanin yankuna guda 10. Babbar kotun tarayya ta sanya ranar yanke hukunci akan dambarwar masarautar jihar Kano. Ministan kuɗi ya mika adadin kuɗaɗen da za a kashe yayin aiwatar da mafi ƙarancin albashi ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa shugaban ƙasar Afirka ta Kudu ya shiga cikin taron kafa sabuwar jam'iyya. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa hire muna Alhamis 29 ga watan Zulkida shekara ta 1445 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 6 ga watan Yuni shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da aikin gina titin kilomita 70 tsakanin al'ummomi 10 a ƙananan hukumomi uku na jihar nan. An gudanar da bikin kaddamar da aikin yau a rijiyar Gwangwan da Mil 10 da ke karamar hukumar Dawakin Kudu a jihar Kano. Za a gudanar da ayyukan ne tare da haɗin gwiwar Bankin Raya Musulunci da asusun tallafawa ci gaban rayuwar al'umma ta hannun hukumar noma da makiyaya ta jihar Kano a ƙarƙashin hukumar noma da raya karkara ta jihar Kano. Gwamnan ya ci gaba da bayyana cewa an ware kuɗi sama da naira biliyan 11 domin gudanar da hanyoyin shiga karkara na kilomita 70. Ta wani labarin kuwa, gwamnatin jihar Kano ta ƙudiri aniyar ɗaukar nauyin dukkanin ɗaliban makarantun sakandare da ke da kiredit 4 zuwa ƙasa domin rubuta jarabawar NECO a shekara mai zuwa. Da yake zantawa da manema labarai a ofishin sa yau, kwamishinan ilimi na jihar Umar Haruna Doguwa ya ce gwamnan ya ki amincewa da biyan kuɗin jarabawa ga ɗaliban da ke da kiredit 8. Da wannan sanarwar, a cewar kwamishinan, gwamnatin jiha za ta biya ɗalibai wanda ke wakiltar kashi 83 cikin 100 na ɗaliban da suka rubuta jarabawar share fage na ƙarshe. Doguwa ya ce matakin ya zama dole idan aka yi la'akari da halin da ake ciki na tattalin arziki da galibin iyaye ke ciki, inda ya kara da cewa ɗaukar nauyin ɗaliban da ke da credit 8 zuwa sama da gwamnati da ta gabata ta yi bai isa ba.
Kotu ta gayyace mu ne saboda mu gabatar da.
Fatan za yi mana afuwa. Wata babbar kotun tarayya da ke Kano ta sanya ranar 13 ga watan Yunin 2024 domin yanke hukunci kan batun rikicin masarautar Kano, wanda sarkin dawaki babba na masarautar Kano Aminu Babba Dan Agundi ya shigar. Alkalin kotun mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya ɗage zaman ne biyo bayan zazzafar muhawara tsakanin lauyoyin ɓangarorin guda biyu. Waɗanda ake kara a ƙara sun haɗa da gwamnatin jihar Kano da majalisar dokokin jihar Kano ƙarƙashin da kuma kakakin majalisar dokoki na jihar Kano da babban lauyan jihar Kano da kwamishinan 'yan sanda na jiha da dai sauransu. Da yake jawabi ga manema labarai bayan zaman na yau, lauya mai ƙara MS Waziri ya ce kotun tarayya na da hurumin sauraron karar saboda ta cika haƙƙin wanda yake karewa. Lauyan dai waɗanda ake gara na ɗaya daga na huɗu, Mahmud Abubakar Magaji San, ya buƙaci kotu da ta ki amincewa da hurumin sauraron wannan ƙara.
Kotu ta gayyace mu ne saboda mu gabatar da cewa ko tana da hurumin sauraron karar ko ba ta da shi. A ganin mu kotu ba ta da hurumi. Su wa'ancan kuma suka ce kotu tana da hurumi. Sai kowa ya kawo jawabin shi muka ba kotu, ya rage kotu ta yanka hukunci ko tana da shi ko ba ta da shi. Inda aka kwana 6 za mu jira kotu ta yanka hukunci.
To nan kuwa, ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun ya gabatar da adadin kuɗaɗen da ake hasashen kashewa wajen aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Edun tare da ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na ƙasa Atiku Bagudu sun gabatarwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu abubuwan da suka shafi sabon mafi ƙarancin albashi a ofishinsa da ke fadar shugaban ƙasa Abuja. Da yake zantawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa bayan ganawarsa da shugaban ƙasa, Edun ya tabbatar da batun kuma ya tabbatar da cewa babu wani abin fargaba. A cewar rahotanni, sabon mafi ƙarancin albashin da aka gabatar wa shugaban ƙasar da kuma kwatankwacin dala 220 a wata ga ma'aikatan Najeriya, amma kuma shugaba Tinubu na duba yiwuwar amincewa da hakan. Majalisar Wakilai ta amince da ƙarin kuɗi naira biliyan 98.5 na shekarar 2024 ga gwamnatin tarayya. A kwanakin baya ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da ƙarin kasafin kuɗi ga majalisar dokokin ƙasar Domin tantancewa, yana mai cewa an yi amfani da kuɗin ne domin kula da muhimman ababen more rayuwa. Shugaban kwamitin majalisar dokokin babban birnin tarayya, Honorable Ali Muktar Betara daga jam'iyyar APC a Borno, shine gabatar da rahoton na kwamitin ga majalisa domin tantancewa. Betara ya ce kwamitin ya binciki abin da shugaban ƙasa ya gabatar kuma ya kai ga kammalawa cewa ana buƙatar kuɗin ne domin bunƙasa wasu kayayyakin more rayuwa a babban birnin tarayyar Abuja. Taron kuwa, majalisar dokokin jihar Jigawa ta amince da kashe naira biliyan 116 a matsayin kwarya-kwaryar kasafin kuɗi na jihar na shekarar 2024. Da yake ƙarin haske, kakakin majalisar dokokin jihar, Right Honorable Haruna Aliyu Dangetin, ya ce majalisar ta duba ƙarin kasafin kuɗi da ɓangaren zartaswa ya aika mata bayan shawarar da kwamitin majalisa ta zartar. Ya bayyana cewa kwamitin kasafin kuɗi na majalisa a ƙarƙashin shugabancin Honorable Ibrahim Hamza ya ba da shawarar amincewa da ƙarin kasafin kuɗi na jiha da na ƙananan hukumomi domin baiwa ɓangaren zartaswa damar samar da ribar demokradiyya. A cewar shugaban majalisar, dangane da hawa farashin kayayyaki a halin yanzu, ɓangaren zartaswa na buƙatar ƙarin kuɗi domin samun damar gudanar da manyan ayyuka da ƙarfafa ayyukan yi wa jama'a aiki daidai da ajandar da gwamna Umar Namadi ya tanada mai guda 12 da aka tsara domin ganin jihar Jigawa ta ci gaba da bunƙasa. Majalisar Wakilai ta ɗauki matakin kafa sabuwar jiha a shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan. Da majalisa zauren majalisar na zamanta yau sun amince da zartar da ƙudurin na doka inda ya wuce karatu na farko na kafa jihar Olu. Ƙudurin da ɗan majalisa mai wakilta Idotuwa ta Arewa da kuma Idotuwa ta Kudu na jihar Imo a majalisar tarayya, Ikenga Ochinye, da sauran su ne suka ɗauki nauyi. Yanzu dai za a yi masa karatu na biyu. A cewar daftarin ƙudurin ƙirƙiro jihar Olu, zai sauya kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999 kamar yadda aka yi wa kwaskwarima, wanda zai ƙara adadin jihohin ƙasar nan daga 36 zuwa 37. Majalisar Wakilai ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ƙara ƙaimi wajen ceto wasu masu haƙar ma'adanai da suka makale a cikin wani rami a jihar Neja. Idan za a iya tunawa, a ranar Litinin 3 ga watan Yunin 2024 ne kimanin ma'aikatan haƙar ma'adanai guda 50 suka makale a cikin rami a unguwar Galadima Kogo da ke karamar hukumar Shiroro a jihar Neja sakamakon mamakon ruwan sama. Ministan ma'adanai na ƙasa Dele Alake, a cikin wata sanarwa da ya fitar a makon jiya, ya ce gwamnatin tarayya ta fara aikin ceto tare da haɗin gwiwar kamfanin haƙar ma'adanai African Minerals and Logistics Limited. Da yake gabatar da wani ƙuduri na gaggawa ga jama'a a zauren majalisa a zaman majalisar na ranar yau Alhamis, da majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Shiroro da Rafi da Munya ta jihar Neja, Ismail Modibo, ya nuna damuwarsa kan yadda wasu daga cikin masu haƙar ma'adanan suka rasa rayukansu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya caccaki gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan dawo da biyan kuɗaɗen tallafin man fetur, duk da cewar ya faɗa wa 'yan Najeriya an daina biyan tallafin man. Atiku, wanda ya kasance ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, ya yi zargin ne a cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X a jiya. Rahotanni daga kafafen yada labarai na baya-bayan nan sun bayyana cewa har yanzu gwamnatin tarayya na biyan tallafin man fetur duk da tsadar sa da ake samu akan kowace lita. Da yake tsokaci kan wannan batu, Atiku Abubakar ya ce batun cire tallafin man fetur ya zama wani abun kunya ga gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da jami'an gwamnatinsa. Wani lauya da ke fafutukar kare haƙƙin bil'adama, Mike Ozekhome, ya ce kamata ya yi a baiwa El-Rufa'i damar kare gwamnatinsa na tuhumar da ake yi wa gwamnati. An dai kafa kwamitin majalisar dokokin jihar Kaduna domin binciken gwamnatin tsohon gwamnan jihar, inda za ta gurfanar da El-Rufa'i kan zargin cin hanci da rashawa da tare kuma wato bayar da wasu shawarwari. To sai dai Ozekhome ya ce yayin da kwamitin ya yi aikin nasa, yayi daidai da baiwa El-Rufa'i damar kare kansa daga tuhumar da ake masa. Lauyan ya ce ba daidai ba ne a tuhumi mutum ta hanyar wakili, musamman ma al'amarin irin wannan. Tawagar lauyoyin da ke kare shugaban ƙungiyar masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra Nnamdi Kanu ta miƙa hukunce-hukunce guda tara na shari'a ga ofishin babban Attorney General na ƙasa. Shugaban tawagar, Barista Nnamaka Ejiofor, ya shaida manema labarai yau cewa hukuncin ya fito ne daga kotu na cikin gida da na waje da suka bayar da umarni a saki Kano. An da tsare Kano tun bayan da aka dawo da shi daga ƙasar Kenya A watan Yunin 2021 kuma ya sake gurfana gaban kotu kan zargin da ke da alaƙa da ta'addanci. A zaman ƙarshe da aka yi a babban kotun tarayya da ke Abuja a ranar 20 ga watan Mayu, Kanu ya nuna rashin amincewarsa da ci gaba da wannan shari'a da ake yi masa bisa zargin ta'addanci. Yana mai cewa hakan ya saba wa yarjejeniyar ƙasa da ƙasa da Najeriya ta shiga. Wasu mutane huɗu a jihar Neja sun nutse a ruwa yayin da suke tserewa harin 'yan bindiga da suka kai a ƙauyen Gurmana da ke ƙaramar hukumar Shiroro. Mazauna unguwar suna amfani da kwale-kwale zuwa wani yanki domin fakewa daga har-haren 'yan bindiga da suka mai da ƙaramar hukumar mafakar gudanar da ayyukansu. An dai bayyana cewa lamarin ya faru ne a yau bayan da mazauna garin da suka gudu zuwa wani shiya domin ɓuya suna komawa gida a lokacin da kwale-kwalen ya kife. An ce barayin sun kashe mutane uku a harin da suka kai a daren Laraba. Sun yi awon gaba da shanu da mutane da dama a Basa kusa da Gurmana. Tonin na zuwa ne daidai lokacin da matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a yankin arewa maso yamma, yayin da fitaccen ɗan ta'addan nan Bello Turji ya musanta ikirarin da mahukuntan Nijar suka yi game da kama ɗaya daga cikin manyan kwamandojinsa, Kacalla Baleri. A cikin wani sabon faifan bidiyo da wani mai sharhi kan harkokin tsaro kuma masani kan yaƙi da tada ƙayar baya, Zagalo Makama, ya wallafa a shafinsa na X a yau, Turji ya yi magana kai tsaye kan zargin kama Baleri da sojojin jamhuriyar Nijar suka yi a lokacin Operation Farautar Bushiya a ranar 28 ga watan Mayu. Da yake gabatar da Baleri tare da shi, Turji ya yi kakkausar suka ga ikirarin da sojojin suka yi na kama Baleri, kamar yadda ya kalubalance su da su tashi tsaye domin kama Baleri idan za su iya. A cewar rahoton, duk da farko babban hafsar rundunar Operation Farautar Bishiya ya bayyana cewa uku daga cikin fasinjojin da Kiristoci ne aka sace, yayin da wasu kuma aka sako su. Jami'an hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA sun kai su mamaye otal ɗin Emirate da ke unguwar Ladipo a cikin garin Oshodi a jihar Legas, inda aka kama wasu maniyatan aikin hajji suna shirin haɗiyar hodar Iblis gabanin tashin su zuwa ƙasa mai tsarki a jiya. Waɗanda aka kama yayin sumamen da hukumar leƙen asiri ta gudanar sun haɗa da Usman Kamaruddin mai shekaru 31 da Lasu Kambe Aulabi mai shekaru 46 da Fata Yakini mai shekaru 20 38 da wata mata Anyila Ikemi mai shekaru 34. A cewar wata sanarwa da daraktan hukumar ta NDLEA Femi Babafemi ya fitar a yau, ya ce an samu mutanen guda huɗu a ɗakuna biyu na cikin otal ɗin, inda suka tanadi kwalayen hodar Iblis guda 200 mai nauyin kilogram 2.20 suna shirin haɗiyewa a lokacin da jami'an NDLEA suka mamaye ɗakunan su. Shugaban hukumar dai ya kuma bayyana cewa hukumar za ta haɗa kai da takwarorinta na ƙasar Saudiya domin ganin an gano waɗanda ke keɓewa domin yin safarar miyagun ƙwayoyi zuwa ƙasa mai tsarki. Tonin kuwa, hukumar alhazai ta Najeriya NAHCON ta ce an kama wasu Najeriya bakwai da ba su mallaki katin shaidar su ta Nusuk ba. Ƙasar Saudiya ta bullo da katin Nusuk ne domin dai tantance mahajjatan da suka halasta zuwa aikin hajjin 2024, domin daƙile sake faruwar abin da ya faru a bara, inda haramtattun alhazai suka mamaye sansanin Mina, wanda ya sanya wasu 'yan Najeriya ba su samu damar yin abubuwan da suka biya kuɗi a kai ba. Wadda takarda ta umarci hukumar jin daɗin alhazai ta jihohi ta hannun mai kula da hukumar NAHCON a Makka, Dr. Aliyu Tanko, ta ce an kama mahajjatan ne a gaban otal ɗinsu da kuma daga jihohi guda biyu. An dai bayyana cewa shawarar ta zama mai muhimmanci saboda hukumomin da za su ƙara tsamari wajen kama mutane da ba su da katunansu yayin da watan Zulhijja zai fara nan ba da daɗewa ba. Darakta janar hukumar hana safarar mutane ta ƙasa, Farfesa Fatima Waziri Azi, ta ce a halin yanzu ana gudanar da bincike a gidajen marayu da kuma a faɗin ƙasar nan. Azi ta bayyana haka ne a lokacin da take amsa tambayoyi yayin taron tattaunawa na kwana ɗaya da wayar da kan al'umma kan cin zarafin jinsi, wanda hukumar ta shirya wa masu ruwa da tsaki wa al'ummar Gwagwalada na babban birnin tarayya Abuja a ranar Alhamis. Ta ce wasu gidajen marayu suna aikata laifuka da dama da za a iya alakanta su da safarar mutane. A don haka ne ma shugaban hukumar ta NAPTIP ɗin ta gargaɗi gidajen marayu da su yi taka tsantsan wajen gudanar da ayyukansu, tare da gargaɗin 'yan Najeriya da su yi taka tsantsan da ɗaukar jarirai daga irin waɗannan gidaje.
To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku da shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya gana da manyan jami'an Majalisar Dokokin Afirka a yau Alhamis domin yanke shawarar yadda za a kafa gwamnati bayan da jam'iyyar ta sha kaye a kan karagar mulki na tsawon shekaru 30 da suka kuma aka bar baya da kura bayan wannan zaɓe. Kwamitin zartaswar jam'iyyar na ƙasa yana wani taro a birnin Johannesburg domin yin aiki da jam'iyyar kan hanyar da za ta bi domin gyara. ANC dai ta rasa rinjayen da ta daɗe tana riƙe da shi a zaɓen da aka gudanar a makon jiya. Amma ta kasance jam'iyya mafi girma, kuma a yanzu tana buƙatar wani nau'i na yarjejeniya da wasu domin tafiyar da kasafi mafi ci gaban masana'antu ta Afirka. ANC dai ta yi nuni da cewa tana karkata ne ga gwamnatin haɗin kai na ƙasa da za ta haɗa da dama daga cikin jam'iyyun siyasa cikin wata yarjejeniya maimakon haɗakar kai tsaye da babbar jam'iyyar ta adawa Democrat Alliance. Tanin kuwa, hukumar lafiya ta duniya ta tabbatar da cewa wani mutum ya mutu sakamakon kamuwa da cutar murar tsuntsaye a ƙasar Mexico, a karon farko da aka tabbatar da wani mutum ya kamu da wannan cuta. A cikin wata sanarwa da aka fitar, hukumar ta ce mutumin ɗan shekaru 59 wanda ya mutu a ranar 24 ga watan Afrilu bayan ya kamu da zazzaɓi da ƙarancin numfashi da gudawa da tashin zuciya. Sanarwar ta ƙara da cewa mazaunin jihar ta Mexico na kwance ne asibiti a birnin Mexico kuma ya rasu a wannan rana. Hukumomin lafiya na Mexico dai sun ba da rahoton da aka tabbatar ga hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar 23 ga watan Mayu bayan gudanar da gwaje-gwaje.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta fagen na kasuwanci, gwamna Dikko Raɗa na jihar Katsina ya ƙaddamar da asusun bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i na jihar Katsina da kai naira biliyan 5 da kuma shirin bunƙasa kasuwanci na Duko da kuma shirye-shiryen samar da iri mai inganci. Wani shiri na ƙarfafawa ƙanana da matsakaitan masana'antu a jihar. A cikin wannan shirye-shirye za a samar wa 'yan kasuwa tallafin kuɗi.